Zainab ta ci gaba da zuwa school kamar komai bai faru ba, a yayin da Lubna take zaune gida ba ta zuwa ko ina, kuma mahaifiyarta ta ƙwace komai nata, waya da system duk ta karɓe, sannan TV da ke ɗakinta ta cire, ta ce idan tana so ta yi kallo ta fito falo. Duk wani abu na jin daɗi babu shi a tare da Lubna, hatta gadon da ke ɗakinta an cire, sai katifa kawai ta bar mata. Abin da ya fi damunta shine rashin samun farin ciki daga mamanta, ko kannanta yanzu ba sa zama kusa da ita. A dining an hana ta cin abinci, sai dai maman ta ci abinci tare da kannan Lubna, duk da bata mata horon yunwa, amma dai ta daina cin abinci tare da ita. Lubna kullum cikin kuka take da tashin hankali, ita ji take yi dama ita ce a halin da Badi'a ke ciki. Wataƙila sai ya fi sami mata kwanciyar hankali. Bangaren mai cajin waya, Zainab tuni ta saka an yi belinsa, ta yi amfani da matsayin mahaifinta wurin fito da shi, sai dai ya bi su da Allah ya saka mashi saboda an rufe shi kwana 5 ba tare da laifinsa ba. Zainab ta nemi Lubna waya amma ba ta samun ta, hakan ya saka ta shirya zuwa gidansu. Sai dai mahaifiyar Lubna sam ta ki yarda Lubna ta haɗu da Zainab, sai ma zaune da Zainab da ta yi ta mata nasiha akan abin da suka yi. Sai dai Zainab ko bayan tafiyar ta tana driving take cewa, ta ya zan yarda a mayar da ni baya? Wace ce Badi'a da har ta isa ta nuna gadara a kaina? Kina da iko dai akan Lubna yarki, amma ba ni ba. Ai Lubna ita ta shigo rayuwata, ba ni na gayyato ta ba, don haka fitar ta ba zai saka na ji komai ba. Dan kin raba ni da yarki ba zan ji komai ba. Ni da nake da dubban ƙawaye da suka fi Lubna komai, dan kin raba ni da Lubna ai ba zan ji komai ba. Kuɗin naku ma na gado. Ko ta koma gida kawai ta ci gaba da gudanar da rayuwanta da goyon bayan iyayenta, a yayin da ta bar Lubna a halin nadama. Biyu Badi'a ta ɗauka asibiti kafin ta farfaɗo, iyayenta sun yi farin ciki sosai ganin cewa ta rayu. Likita ya rubuta musu magunguna, sannan ya ba su shawarwari kafin suka koma gida, da cewar duk bayan sati 2 za ta riƙa zuwa asibiti tana karɓar treatment. Bayan wata ɗaya, ta ci gaba da zuwa makaranta domin shekarar ce ta ƙarshe, kuma ta sanarwa da mahaifiyarta cewa tana so ta zana jarabawa tare da mate ɗinta, shi yasa take so ta koma duk da bata gama warwarewa ba sosai. Sai dai tunda ta koma, Zainab bata kula ta ba bare ta duba ta. Tana da so ta yi mata magana domin ba ta so su yi gaba, sai dai sam bata ga fuskar yin hakan ba. Fawaz shine ya ci gaba da kula da ita, duk wani movement ɗinta a cikin school ɗin idanuwansa a kai yake. Hakan ya ƙara ɓata wa Zainab rai domin tana crushing ɗinsa, saboda Fawaz yaro ne mai aji kuma yana da ƙoƙari, sannan mahaifinsa hamshakin attajiri ne. Badi'a tana tsaye ƙofar class Zainab ta zo, sai dai ta ture ta ta shige tun ma kafin Badi'a da samu damar yi mata magana. Komawa gefe kawai Badi'a ta yi tana tunanin menene ya canja Zainab, kuma me yasa Lubna bata zuwa school. Zuwa Fawaz ne ya dakatar da tunaninta, ta faɗa masa cewa ita tana son sanin abin da ya hana Lubna dawowa makaranta, me yasa bata zuwa a shekarar ta ƙarshe. Fawaz ne bata shawara kan ta ƙyale Lubna da Zainab domin ba ƙaunarta suke ba. Daman can suna zaune da ita ne ba da zuciya ɗaya ba. Badi'a dai a tsorace take sosai saboda ta san Zainab ta tsane ta ne saboda basira da Allah ya bata da kuma Fawaz, sai dai bata da halin faɗa wa kowa. Ita kullum cikin tsoro take, a tsorace take zuwa school domin tana tsoron kada Zainab ta sake yi mata wani abin. Har ma sai ta faɗa mahaifiyarta ko za a iya canja mata wani school ɗin ta yi WAEC da NECO, amma mahaifiyarta ta ce ta yi haƙuri ta zauna a nan ta yi karatu saboda on scholarship take, su ba su da ƙarfin da za su iya kai ta wani school ɗin. Ɓangaren Lubna kuwa, mahaifiyarta ta ba ta damar komawa school tun lokacin ta ji Badi'a ta samu lafiya kuma ta koma school. Sai dai ita Lubna ta ce ita sam ba za ta koma ba. Kuka take sosai lokacin take gaya mahaifiyarta cewar ita na jin kunyar abin da ta aikata wa Badi'a kuma ta yi nadama sosai. Duk da mahaifiyarta ta takura, amma cewa ta ita dai a barta za ta zana jarabawar wata shekara idan har tana raye. Amma a yanzu kam ta haƙura. Sai lokacin ne mahaifiyar Lubna ta ga kamar Lubna ba daidai take ba, yadda ke abubuwa kamar ta fara zarewa. Sai lokacin mahaifiyar Lubna ta fahimci babban kuskuren da ta aikata na ƙauracewa ‘yarta har na tsawon lokaci. Yarinya ce mai shekaru 17 a duniya, dole akwai abubuwan da za ta yi a yafe mata ko kuma a ja ta a jiki cikin nasiha da hikima a nuna mata kuskurenta, amma tabbas ta tsaurara hukunci. Duk wani jin daɗi ta raba ta da shi, sannan ta ƙaurace mata. Hakan ya ɗaga mata hankali har ta ɗauke ta zuwa asibiti, wanda likita ya tabbatar mata da cewa Lubna ta shiga depression. Hakan ya ƙara ɗaga wa mahaifiyarta hankali sosai. Mu haɗu da ku a kashi na gaba wanda nake fatan ya zama kashi na ƙarshe.